Littafin Amana Ta Ce, kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ta nisa cikin tunani, sai ji ta yi ana share mata hawaye. Tana ɗago ido ta ga Amar ne, shi ma hawayen yake yi, sai a lokacin ta samu ta saki kuka mai ban tausayi. Shi ma kukan ya sake, an rasa mai rarrashin wani. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Malam da Inna Laure sun zuba musu ido, sai kallon su suke yi, tabbas ko ba su faɗa musu ba suna cikin tsananin tashin hankali. Nan take Inna Laure ta fara hawayen tausayi. Malam idonsa ya yi ja sosai. Malam kenan akwai tausayi ga taimako. Malam ya ce, bawan Allah, kai namiji ne, ka kasance mai juriya a kowane hali. Duk da ban san me ya same ku ba, amma da alama kuna cikin tashin hankali. Ku yi haƙuri, ku sani duk tsanani yana tare da sauƙi. Ku yi haƙuri, ku bar ma Allah komai zai iya muku sauƙin al'amarin. Haka rayuwa take, kowa da irin jarabawan da Ubangiji ke masa. Ku yi fatan Allah ya kawo, Allah ya ba ku ikon cin wannan jarabawan. Amar ya amsa da amin. Inna ta miƙe ta ɗebo ruwan wanka a baho. Bahon da ta tsage aka nane shi, ta surka kafin ta kai ma Auta ta yi, sai da ta taimaka mata kafin ta kai mata bayi ta fito. Ta barta nan ta ɗaure jikinta don ruwan da ɗumi sosai ya gasa mata jiki kuma ta samu ɗan ƙarfi. Bayan ta fito Inna ta sake sa ma Amar ruwan ta kai mishi shi ma wankan ya yi. Bayan ya fito wanka suka shafa mai da ke lokacin damina ne akwai ɗan sanyi kaɗan. Malam ne ya hau kekensa ya je can ƙauyen da ke gabansu, a nan ake samun shago. Ya sayo musu suga ya dawo. Inna Laure ta musu surki mai ɗumi sosai don ya warware musu hanji. Abincin da ta ɗauko musu dambu ta yi dama kuma ta ɗan yi da yawa. Sannan Malam ya raka su, sannan Malam ya ƙara musu da nashi. Aiko sun ci dambun sosai don yunwa suke ji. Sai da suka gama cin abincin sannan suka yi godiya ga Allah da ya kuɓutar da su. Sannan Amar ya juyo ya gode ma Malam cikin kulawa. Malam ya ce, kar ka damu, ni domin Allah na yi muku. Ita rayuwa ba ka san wa zai taimaka maka ba a nan gaba. Kuma dukiya da ɗan adam da dabba ba a musu ƙeta. Ku ƙara gode ma Allah. Amar sai da ya ji ƙwalla, a sai ana samun irin waƴannan mutane a zamanin nan na yanzu. Hamdala ya sake ga Allah da ya ciyar da su. Inna Laure ta gyara ɗayan ɗakin nan dama da kyansa, in sun yi baƙi a nan suke kwana. Ta kwantar da katifar bonun da ke da kun ta yi shimfiɗa a kan gado. Inna Laure kenan, duk da a cikin ƙauye suke amma tsohuwar akwai tsafta. Komai nata tsaf-tsaf gwanin burgewa. Ga kamala da kyautata wa mutane. Malam ya ce, ga ɗaki an gyara, za mu kwana da kai Inna Laure kuma sai su kwana da ƙanwarka. Kafin in Allah ya kai mu wayewan gari sai ku ba mu tarihinku da abin da ya baro da ku daga gida. Amar ya ce, to Malam. Ya ƙara da cewa, sunanka fa? Amar ya nisa ya ce, sunana Amar, ita kuma ƙanwata Zainab. Malam ya ce, a babban suna gare ta, sunan mahaifiyata gare ta. Allah sarki uwata, zan kira ki da shi. Har cikin ran Auta ta ji sunan da irin ƙauna da suka gwada musu. Haka ta shiga ɗakin Inna Laure ta kwanta don huce gajiya. Bacci ta yi sosai a kan 'yar katifan Inna, sai magariba ta farka, ta yi sallah. Bayan ta idar, Inna ta kawo musu tuwon dawa mai laushi, miyar ɗanyen kuɓewa, ya ji man shanu, sai ƙamshi take yi. Nan suka ci suka ƙoshi, sai da suka yi isha'i kafin Auta ta ɗingisa ƙafarta ta shiga ɗaki ta kwanta. Ba ta daɗe da bacci ba ya ɗauke ta. Amar.
Ma ɗakin suka shiga shi da Malam suka kwana. Auta bata farka ba sai da asuba da Inna ta ɗaga ta yi sallah. Bayan sun yi sallah ta gaida Inna, ta ɗingisa zuwa ɗakin su Malam ta gaida su, ta dawo ta zauna don ba halin ta taya Inna girki. Ba ta da lafiya. Inna ta musu dambu da kunun tsamiya, nan suka ci. Duk da damuwan da suke sai da suka yi santi don Inna gwanar iya girki ce. Sai bayan da suka karya kafin Malam ya umarci Amar da ya ba su tarihinsa da na Auta. Amar ya gyara zama, nan take idonsa ya kawo hawaye da ta zubo, ya fara da cewa, "Sunana Amar Sa'ad Saraki, ni haifaffen ɗan Maiduguri ne, iyayena 'yan Maiduguri ne, kenan su bare-bari ne gaba da baya. Babana ya kasance ɗan gidan sarakai, ɗan gidan sarkin Gwaza ne. Su biyar mahaifinsu ya haife su, uku mata, biyu maza. Akwai yana da ya Hajja da ya Gana da ya Kura, sai wan babana sunansa Hashim, sai babana mai suna Sa'ad. Mahaifina ya taso cikin kulawa da ƙaunar mahaifinsa, kasancewar yana da nutsuwa saɓanin yayan shi da suke uba ɗaya, wato Hashim. Hakan ya sa suka tsani babana da mahaifiyarsa don shi kaɗai ta haifa. Sauran huɗun duk 'ya'yan kishiyar ta ce Hajiya Fatima. Duk tsanar da suka masa bai dame sa ba, ya yi ilimin boko da na addini. Bayan ya kammala karatun digiri ɗinsa ya dawo gida, sai mahaifinsa ya masa auren gata da mahaifiyata. Hakimin Liman Ƙara Hajiya Fati, mahaifiyata kenan, ta kasance mace ce mai kamala da kyautatawa, ga haƙuri da juriya, ga sanin darajar ɗan adam. Lokacin auren kuɗi da Saraki Abdallah Saraki ya kashe ba ƙaramin ɓata kuɗi ya yi ba. Hajiya Fatima ta ji ba daɗi sosai, ta ji daɗi sosai. Nan ta ce ita ma idan auren ɗanta ya zo ya kamata a ce an kashe kuɗi haka. Sarki ya ce a yadda bai nutsun nan ba, shine shaye-shaye, shine neman mata. Yarwa za a haɗa shi da ita haka ya je cuce ta. Tun daga wannan lokacin suka ɗau tsana suka ɗora a kan mahaifina. Tsana da tsangwama suka ɗaura a kan kakata da mahaifiyata. Duk da hakan bai dame su ba. Kwanaki sun ja, yau wata 5 da auren mahaifina da ummana. Nan ta fara laulayin ciki, gashi ya zo mata da laulayi, ba ta son shan ruwan famfo sai na rijiya. Tun daga suka lura da hakan suka yi makircin su aka ba ta ruwan gida gaba ɗaya don kar ta samu ta sha. Haka aka ɓata ruwan gidan gaba ɗaya don kar ta samu ta sha. Haka kullum sai an je nemo mata ruwa a gari da gari. Ba ta sha, in kuma ta sha tashin hankali ne. Rayuwa ta yi tafiya, rayuwa ta yi ta tafiya haka. Sarki Abdallah Sarki ya yanke shawarar sauka a mulkinsa, ya ɗaura ɗansa Sa'ad Sarki a kan mulkin Gwaza. Tun daga ran da sarki ya yanke hukunci, hankalin Hajiya Fatima ya tashi. Nan suka soma shiga bokaye, yadda suka san makircin da suka yi. Mahaifina ya ɗau mahaifiyata suka bar garin. Ba su san inda za su je ba. Lokacin ba a san inda mahaifina yake ba. Bayan tafiyan mahaifina, baƙin ciki ya sa ya gamu da ciwon hawan jini har ya makance. Daga baya kuma Allah ya karɓi abunsa. Mahaifina na barin gari bai zarce ko ina ba sai Kanon Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Nan ya samu wani mutumin kirki ya riƙe sa a unguwar Dakata. Haka ya yi ta rayuwarsa da ummana har cikinta ya kai na haihuwa. Nan ranar Laraba ta tashi da matsanancin ciwon mara, nan suka yi asibiti. Ana kai ta ta haifi ɗanta. Tabarkalla, Ko kallon ɗan bata yi ba, Allah ya karɓi abunsa. A sai matsalan da aka samu lokacin tana Maiduguri, maganin da aka zuba a rijiya ta sha don kar ta haihu. Da ke Allah ya yi zan zo duniya, sai da ta haifen. Lokacin ya mata illa sosai, shine sanadiyar mutuwarta. Bayan an yi zana'idarta, matan da babana ke gidanta ta karɓe ni, haka ta rarrashe ni har na girma na kai 15 years. Lokacin ina secondary school, haka za mu fita aiki mu ɗan samo abun da za mu taɓa. Sam babana ya ƙi aure. Ana cikin haka malam suka shirya komawa garinsu, don su ma mazauna ne, 'yan Jalingo ne. Tunda suka shirya tafiya, mahaifina ya ce na shirya mu je mu ga 'yan uwansa. Tun daga ranar ya yi min kuɗin mota tafiya, muka shirya. Ranar Asabar 12 ga watan 3 2012 muka tafi Maiduguri. Tun a hanya mahaifina yake ce min gabansa na faɗuwa. Ko da muka isa Maiduguri, muka shiga motar Gwaza, muna isa ya ga masarauta ya canja. Nan ya samu labarin rasuwar iyayensa, mahaifiyarsa ma bata daɗe da rasuwa ba. Gidansu ya watse, nan muka yi kuka tare. Daga nan ya ce mu wuce cikin Maiduguri. Washe gari muna zuwa cikin garin, mun sauka a tasha kenan. Na ce ma babana ina jin fitsari, nan ya ce in je bayan gidan tashar nan akwai wajen fitsari. Na tafi kenan, kafin na dawo na ji ƙaran wani abu dam, gurin ya ɗau hayaƙi sosai. Bom ne ya tashi tare da mahaifina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abinda na furta kenan. Nan aka tattara waɗanda suka tarwatse. Ko ga mahaifina ban samu na gani ba. Tun daga nan na shiga gararin rayuwa. Kwana na biyu a Maiduguri a tasha, na ɗan samu taimakon kuɗi na haɗa da nawa. Nan na ji ana cewa Kaduna, Kaduna, ha gurin na ji garin ta yi min. Nan na shiga motar. Kiran sallah da aka yi ne ya sa su miƙewa. Malam jikinsa ya yi sanyi alamar tausayi, inna kan har da hawaye, Auta kan kuka take yi shaɓe-shaɓe don sai yau ta san tarihin Amar. Bayan sun dawo daga sallah, malam ya ce su huta sai gobe ya ji labarin Auta da zuwan Amar Kaduna. Nan inna ta ɗaura musu abinci, ta girka musu ɗan waken dawa da wake. Ba ƙaramin daɗi ya yi ba don sun yi santi. Inna ta iya daka yaji don har da 'yar busasshen namanta take sawa a cikin yajin sai ya yi zaƙwai-zaƙwai gwanin santi. Da la'asar haka suka yi sallah suka zauna. Malam ya ce za shi ɗebo ruwa, nan Amar ya ce zai bi shi. Suka ɗau jarkuna zuwa rafi suna 'yar hiran duniya akan abin da ke tafiya har suka dawo. Sai da suka yi sawu uku, nan inna ta dafa musu ruwan zafi suka yi wanka. Malam suka fita zuwa wajen gadi. Suna fita suka hango 'yan matan ƙauye sun taru a dandali. Tun daga nesa suka fara gulman Amar. Yau malam ya samo santalelen saurayi. Wannan ta fara, wannan ta fara, nawa ne, ai wannan kalana ne. Naja'at ta ce kai ku tsaya ku ga duk cikin ku kun ga da wanda ya dace ne in ba ni ba. Da ke duk suna tsoronta, ba wanda ya tanka. Nan malam fa Amar suka zo suka wuce su zuwa shagon ƙauyen garin suka sayi taliya. Malam kenan akwai ƙoƙari. Suna hira da malam har suka dawo gida. Da daddare ba su wani hira ba sanadin hadarin da ya haɗu. Ɗaki suka shiga suka kwanta. Ba daɗe ba ruwa ya sauko sosai, haka aka kwana ana ruwa. Da asuba malam suka je suka yi sallah, inna da Zainab suka yi a cikin gida. Haka suka yi koko da kosai suka karya. Bayan sun karya suka yi wanka. Bayan sun kammala komai, lokacin gari ya ɗan sha kafin suka fito gindin bishiyar ƙofar gidan, kasancewar garin ba mutane da yawa don gida ɗaya da Rata tsakaninsa da wani gida. Bayan sun zauna, Malam ya buƙaci Amar da ya ci gaba da labarinsa. Amar ya ci gaba da cewa, bayan na bar Maiduguri na ɗau hanyar Kaduna, sai dare muka iso Kaduna don direban ma na gudu sosai. Ko da muka isa garin Kaduna, mun sauka a Kawo, nan kowa ya fita don ya tafi garin da zai zo. Ina tsaye ina gefen wani, sai ga mai taksi ya zo yana faɗin, "Abuja Road, Abuja Road, Magajin." Nan mutumin ya ce zai je. Take nima na shiga taksi ɗin. Mun yi tafiya mai nisa ina kalle-kalle don yanayin garin ya yi min kyau sosai. A haka dai muka iso Magajin Gari. Nan mutumin ya sauka, ni ma na sauka. Ko da na fito na rasa inda zani. Hakan ya sa na zo masallaci na yi sallah kafin na bar masallaci don na fara jin bacci. Ƙofar wani shago na samu na kwanta don na gaji sosai. Kwana na uku a gurin, ganin kar mutanen gurin su zarge ni ya sa na ɗau leda ta na fara tafiya. Na yi nisa sosai kafin na ga wani guri mai gine-gine na sama, ga jama'a sosai. Daga nesa na ga an rubuta Chennai Market da manyan rubutu. Nan na samu na kutsa kusa da shagon mai takalma na zauna. Na kwana biyu ina zama a gurin har na dawo ɗan aika a gurin. Abin da na lura, akwai wani shagon takalma da lace.
Da manyan rubutu. Nan na samu na kutsa kusa da shagon mai takalma na zauna. Na kwana biyu ina zama a gun har na dawo ɗan aika a gun. Abin da na lura, akwai wani shagon takalma da lace da material. Saman shagon an rubuta Zainab Fashion Design. Abin da na lura, akwai wani Alhaji da yake yawan zuwa da 'yarsa wata kyakkyawa na ƙarshe. Suna sayan kaya ne ko me suke yi ban sani ba. Tun da na kalli yarinyar na ji ta kwanta min a rai. Ina son ta da ƙanwa. Hakan ya sa duk randa su zo in na kai musu kayansu cikin mota. Kuma ina yawan gaida Alhajin ɗin. Ko da babanta zai bani kuɗi bana karɓa, sai yayi da gaske nake karɓa. Haka ya masa daɗi har ya soma tambaya ta ina ne unguwarmu. Nan na soma hawaye ganin haka. Alhaji ya kama hannuna muka nufi motarsa. Mun yi tafiya mai nisan gaske har na fara tsoro ko ɗan yankan kai ne. Nan na kama addu'a neman tsari. Mun isa wani unguwa da ba mutane sosai. Sai da muka zo ƙofar wani ƙaton gida mai kyau. Hon ya yi aka buɗe ƙofar gate ɗin gidan. Ba laifi kam, gidan ya yi kyau sosai. Mun shiga cikin gidan. Mata kyawawa, mace ta fito da murnanta tana sannu da zuwa Alhaji. Nan ta kalle ni ta ce, "Abban Auta, ina ka samo wannan yaro haka mai kyau haka?" Alhaji ya ce, "Bari mu zauna tukunna sai in baki labarin abin da kike so ki ji ko?" Muna isa gida wata mace kyakkyawa ta fito ta ce, "Sannu da dawowa Abban Auta, ya hanya?" Cikin sakin fuska ta amsa, "Lafiya alhamdulillah." Ta ce, "Ina ka samo kyakkyawan saurayi haka?" Dad ya ce, "Mu shiga ciki tukunna." Allah sarki, Dad gwanin taimako. Ko da suka shiga cikin gidan, abinci ya kawo musu. Nan Amar ya fara ci, daman da ɗan yunwa a jikinsa, har sai da Dad ya tausaya masa sosai. Bayan sun ci abinci ne Dad ya ce su je falo. Ko da suka je nan ya tambayi Amar me yasa yake kuka da ya tambaye sa, sannan ina iyayensa. Nan idon Amar ya ciko da ƙwalla. Dad ya rarrashe sa. Amar ya ba su labarin iyayensa. Dad sai da ya yi ƙwalla ya tausaya ma Amar kafin ya ce ya kwantar da hankalinsa, zai riƙe sa bisa amana. Nan Amar ya yi godiya. Dad ya kai shi ɗakin da ke waje Gefen na masu gadi, ya ce ya zauna a nan. Dad ya saya masa kayayyaki da yawa ba na wasa ba. Haka ya ci gaba da rayuwa cikin gidan su Auta, gashi sun shaƙu da Auta sosai. A iya zamansu a gidan, yadda ya samu labari a gun Dad. Wata rana suna zaune ya soma bashi labarin da ke sun saba sosai sosai. Dad ya ja shi a jiki. Ahmad sai da ya kurɓi surki mai zafi ya ji suga kafin ya ci gaba da cewa, bari in baku labarin Auta a taƙaice. Allah sarki, duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba.